Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shiri a birnin Katsinan Dikko a nahiyar Najeriya, inda za mu zanta da wani babban baƙo a cikin wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda ake kira da Injiniya Muttaka Rabe Darma, wanda sananne ne wajen gwagwarmaya musamman kan ayyukan al'umma a cikin jihar Katsina a nahiyar Najeriya, wanda kuma an san gwagwarmayar da ya buga musamman ta kawo tattalin arzikin ƙasa a wannan wato nahiya ta Najeriya, wanda ya sha hidima da al'umma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, wanda kuma mutum ne wanda yake mai faɗa a ji musamman a jihar Katsinan Dikko. A ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Masha Allah, barka da ku da zuwa.
To, a gurguje masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu shiga cikin wannan shirin.
To, a gurguje, ko da yake dai tarihin yana ɗan tsawo, amma bari in yi shi a tsinƙaƙe.
Na'am.
Ni dai an haife ni nan cikin garin Katsina. Kuma na yi makarantu na farko da primary da secondary school duka a nan cikin garin Katsina.
Masha
Na wuce Jami'ar Bayero da ke a Kano.
Na'am.
Na yi karatu na engineering, ɓangaren mechanical engineering, watan ƙere-ƙere.
Ikon Allah.
Sannan na wuce jami'a wadda ake kira University of Benin.
Na'am.
Na yi karatun digiri na biyu. Na kuma ƙara yin karatun digiri na biyu a nan Jami'ar Bayero University Kano, wanda shi kuma akan management ne, watan management.
Na'am.
So, yes. Sannan na samu dama kuma shi ma digiri na uku na yi shi guda biyu.
Ikon Allah.
Ɗaya a ƙasa America, ɗaya kuma a Ingila.
Ikon
Na yi aiki wurare da dama tun da na gama aikin bautar ƙasa.
Na'am.
Na yi koyarwa a university inda na gama, watan Bayero University Kano.
Na'am.
Daga nan na yi aiki a NEPA, yanzu inda ake ce ma PHCN.
Na'am.
Shi kamfuna ko masu zaman kansu na yi aiki kamar wuri guda biyar ko shida, ba sai na lissafo su ba.
Ikon Allah.
Sannan cikin hukuncin Ubangiji a 1999 lokacin da aka fara siyasa, dama tun muna yan university, mu mabiya ne ga Malam Umar Musa Yar'adua.
Na'am. Na'am. Ikon Allah.
Da aka fara siyasar 1999 ya jawo mu, muka ci gaba da koko muka jawo kanmu, saboda mu mabiya ne, muka kawo kanmu.
Na'am.
Muka ci gaba da yin hidimar siyasa tare da shi. Muka bar wancan ayyukan, muka dawo aikin jiha lokacin da ya zama gwamna.
Na'am.
A jiha na yi riƙe director research na Government House.
Na'am.
Daga shi kuma sai aka kai ni wata ministry da ake ce ma Katsina State Environmental Protection Agency. Daga nan sai na yi aikin kwamishina. Na farko na yi aikin kwamishinan raya alƙarya, watan karkara kenan, da kuma ci gaban al'umma.
Na'am.
Da kwamishinan fannin mata da kuma kwamishinan matasa da wasanni.
Ikon Allah.
Na yi kuma aikin kwamishinan works da transport da housing. Daga nan sai Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa Malam Umar Musa ya ci zaɓe, ya tafi Abuja, sai kuma ya tafi da mu. A can na yi aiki shi ma kamar kala biyu a Abuja. Na farko dai ni na fara zama babban mai riƙe a kujerar da ita matar shugaban ƙasa Hajiya Turai Umar Yar'adua ta kafa, wadda ake ce ma WAYEP, Women and Youth Empowerment Foundation. Ni ne national coordinator ɗinta.
Ikon Allah.
Daga nan sai aka bani wani mukami a Petroleum Technology Development Fund. Tun da dai na bar wannan aiki a 2012, har yanzu ban sake samun wani aikin ba.
Ikon Allah. To, mun gode ƙwarai da gaske, Injiniya Muttaka Rabe Darma, da wannan gudunmuwa, musamman a cikin wannan shiri wanda ake gani kafar yada labarai ta Hausa Bakwai TV, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da ma makwabtan Afirka. To, Alhaji, ko kuma in ce Injiniya Muttaka Rabe Darma, kowa ya san ka sananne ne akan wato riƙe alkawali da kuma riƙe amana. Wannan ne ya ja, kamar yadda kake faɗa, a late, wato Allah ji kanshi, Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, ya ba ku amana daban-daban, wadda kuma kun taka rawa wanda har yanzu mutane na amfana da ire-iren abubuwan da kuka kafa.
Allah ji kanshi.
Za mu so mu ji, mun dawo daga baya, farko ka shiga ƙungiyoyi na ayyuka daban-daban kafin ka shiga cikin ayyuka na riƙe muƙaman gwamnati. Za mu so mu ji me ya baka sha'awa ka shiga harkoki a farko na ƙungiyoyi.
To, watan shi harkokin ƙungiyoyi, cikin hukuncin Ubangiji Allah ya sa mun son su ne tun da farkon farawa ta, tun da farkon rayuwata, wata tun ina ƙarami. Daga lokacin da muka shiga primary school, ina jin daga lokacin dai da ni na san cewa ni dan makaranta ne, daga wajen aji uku na primary school. To, tun daga lokacin sai muka shiga wata ƙungiya da ake ce ma Hausa Drama ta makaranta. Muka yi ta shugabanci wannan ƙungiyar har muka kai wajen aji biyar na makarantai. Daga nan sai muka shigo cikin prefect, wa'anda ke kamar su ne masu Yawwa, shugabannin makaranta na ɗalibai.
Su ne jigon makaranta. Na gane.
Har daga baya dai a makarantar na zama mataimakin shugaban ɗalibai a makarantar, Eh, wata assistant head boy kenan.
ɗalibai na yara.
To, da ma muka ta yi secondary school, ita ma haka muka ta yi, muka ta shiga ƙungiyoyi na secondary schools.
Ikon Allah.
Watan akwai ƙungiyar da ake ce ma ita dai Hausa Drama din, mun ci gaba da yin da ita a secondary school. Sannan kuma sai muka shiga, na shiga wata ƙungiya da ake ce ma, watan ƙungiya ce wadda ke yin debate, watan
Wato kacici kacici kenan ko kuma
Kacici kacici kamar quiz kenan.
Quiz.
Debate dai wanda za ku yi sa'in sa Da goga da wasu aza makarantu.
Goga. da wasu Ɗalibai.
Muka yi wannan. To, especially na ɓangaren science, watan kimiyya da fasaha. Sai Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa na yi zarra a wurin, duk inda muka je ba mu da wuce na biyu ko na ɗaya, ko in mun ba mu yi ƙoƙari ba da yawa na uku, sai dai mun dawo da wani abu a makarantar.
Na a zo a gani.
Yawwa, a makarantar. To, wannan ne dalilin saboda wannan kwazon da muka ta yi, ko muka shiga ƙungiyar ƙwallon kafa a ta makaranta, muka shiga ƙungiyar wasan gora.
Wato a makaranta ma an sha gwagwarmaya kenan.
Sosai.
Ikon Allah.
Wasan ƙwallon gora. Sannan kuma Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa aka bani shugaban ɗalibai na makaranta, wata kamar head boy. So kaga wata tun daga fil azal da muka fara, dama mu abin da muka ta yi kenan, shiga ta gwagwarmaya ta harkar yadda za a taimaki al'umma da kuma yadda za a kawo ci gaba. Da muka je university ma ba bari muka yi ba.
Ikon Allah.
A university din na tuna tun da na shiga university shekara ta ɗaya, ta biyu, na fara zama student representative assembly wanda ke representing Faculty of Technology, wata inda nake. Wata yanzu shi na ji yara na ce mashi senate.
Ikon Allah. Senate.
Wata senate din makaranta. Na tun da na shiga makaranta nake ta yin senate din makaranta Har sai da na fita daga makaranta.
Ikon Allah.
In fact, so biyu ina yin takarar shugaban majalisar makarantai, amma dai ban samu na yi nasara ba. Daga ƙarshe sai na zama ni ne shugaban ɗalibai masu koyon aikin injiniya na ƙasa baki ɗaya. Wato duk wanda ɗalibin ke koyon aikin injiniya da ƙasa baki ɗaya, muna cikin shi.
Aikin injiniya.
To, duk a wannan lokacin sai Malam Umar Musa Yar'adua ya ringa kiran mu taro a Katsina.
Ikon Allah.
Lokacin da suka kafa wata ƙungiya da ake ce ma ƙungiyar manoma. Ita ƙungiyar manoma ita ce kamar prelude ɗin shiga aiki harkokin siyasa da suka yi a wancan lokacin, saboda ba a yadda da a hidimar siyasa ba.
Harkokin siyasa,
To amma ka san ɗan siyasa da wayo.
Sai a shiga wani wuri.
Sai aka kafa ƙungiyar manoma. Kai dai ba za ka ce ba a yadda da a taimaka manoma ba, amma dai ita ake zannawa ana magana da manoman, ana ƙoƙarin a sa masu ra'ayin da abin da ya kamata a yi.
Ikon Manoma da kuma tsakaninsu da gwamnati. Ikon Allah.
To mu a cikin ƙungiyar manoma mu ne da farko na fara a matsayin mai representing ƙungiyar ɗalibai ta ƙungiyar manoma. Wato ɗalibai waɗanda ke cikin
Ikon Allah. Waɗanda ke cikin ƙungiyar manoma.
Saboda lokacin da muka gama makaranta muka fara aiki a 1990, an riga an kafa SDP. Sai muka zama youth wing na jam'iyyar SDP wadda Malam Umar Musa Yar'adua yake cikinta. So all along, duk inda muka fara har inda muke yanzu, ba inda muka tsaya sai magana yi struggle yadda za a kawo ma al'umma ci gaba.
Za a yi. Ci gaba.
Now, kamar magana da kai ta yadda aka yi yadda ta samun yarda da kuma aminci da kuma riƙe amana. Watan ni a gani na shine ɗan adam.
Gaskiya ne.
In kana da damar ka riƙe amana, to kai ka zama ɗan adam, kai ka zama mutum, saboda dabba ce kawai za ta kasa riƙe amana.
Ikon
Ko ita ma za ka ga wasu dabbobin suna riƙe amana.
suna kamanta. Ikon
Misali, in kana da kare, yadda duk yake faɗa da wasu mutane, da ya hango ka zai riƙe amana ka, sai kama ya zo yana ko shafo ka ko yana wani abu irin wannan. Kai ko kura ko maciji ko ma mene ne, suna mana gani sun saba da mutanen da suka riƙe masa amana, da suka riƙe amana su, su ma suna riƙe amana waɗannan mutanen.
Ikon Allah. Amana,
In dai ba kuskure aka samu ba, ko karen ya haukace, ko kura ta haukace, ko kuma wani abu irin wannan. To kuma dama mahaukaci ko cikin ɗan adam dama ba a tsammanin shi ya riƙe amana. So ita riƙe amana ni a ganina shi ne abin da zai mai da ɗan adam wani abu.
Wani abu.
Ko ba wai sai kana samun wani abu za ka riƙe amana.
Ikon Allah.
Ko ba ka samun komai, ka tabbata cewa ka riƙe amana wadda mutane za su kalle ka, da an kalle ka a ce wane ya riƙe amana wane.
Ikon Allah.
Misali, bari in baka wani misali da nake ba mutane kullum. Mahaifina ya rasu, mahaifiyata ta rasu.
Allah ya ji kansu.
Amma duk inda na je ana cikin garin Katsina, in dai mutum zai hango ni, zai ce Allah ya ji kan Umaru Musa Yar'adua.
Allahu akbar.
Kuma ya san mahaifina ya rasu, ya san mahaifiyata ta rasu.
Ikon Allah.
So alakanta ne yake da Malam Umaru Musa Yar'adua.
da Allahu akbar.
Ba ɗaya ɗaya zaka ji mutum ya ce Allah cikan hajiya ko Allah cikan alhaji.
Allahu akbar.
Wata duk wanda zaka gani zai nuna ƙoƙarin ya nuna wancan ɗan amana wane ne. To wannan identity din ma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu ci gaba da riƙe shi har ƙarshen rayuwar mu.
Ikon Allah. To a mun gode ƙwarai da gaske, Injiniya Muttaka Rabe Darma. A masu kallon mu, kun ji shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda muke tattauna da shi Injiniya Muttaka Rabe Darma domin jin irin gwagwarmaya da kuma takaitaccen tarihin shi na rayuwa da yake faɗi mana, musamman kan riƙon amana da kuma riƙon wato karagan mulki kala daban-daban da ya yi, da kuma riƙe wasu ƙungiyoyi da ya yi wanda ya jajirce, wanda har shi ne ya sa ɗan ba na ganin cewa ya zama zakaran gwajin dafi a wancan lokacin. To injiniya, za mu so mu ji, kafin dai mu yi nisa a cikin shirin, duk da dai ba mu da lokaci, za mu so mu ji me yasa amana ta yi karanci a wannan lokaci?
To, watan abubuwan suna da yawa. Amma ina iya lissafa maka abu biyu ko uku ni waɗanda nake ganin su ne babban abin da ya sa amana ta yi karanci. Na farko, akwai tarbiyya. Mutanenmu wasu suna cewa saboda talauci ne ya sa mutane, iyaye yanzu ba su iya tarbiyyantar da ba su iya tarbiyyantar da 'ya'yansu.
Ba su iya jurewa su
Mu kamar lokacin da muka tashi, ko kai wane ne, daga shekara 5 ɗin nan, shekara 5 ɗin da kai, idan babanku ya tashi zai tafi masallacin asuba, sai ya biyo inda kuke kwana yara, ya tada kowa, sai ya tabbata kowa ya alwala, sannan ku bi shi ku tafi masallaci.
Ikon Allah.
So tun kana ɗan ƙarami ka samu wani tarbiyyar ta cewa ka bauta ma Ubangijinka shine babban makasudin abu wanda za ka yi ka more.
Allahu akbar. ka samu Ikon Allah.
Abu na biyu, idan kan addinin dai, kana shekaran nan 3, za a saka makarantar allo. Sai ka shi ka yi ɗan waye a makarantar allon, Ka kai kana iya jan karanta baƙaƙe a makarantar allon, sannan a saka makarantar Makarantar boko.
Ikon Allah.
So ita makarantar allon ta riga ta maida ka wani abu wanda ka fara ɗaukar ilimi a cikin ranka, so da ka a cikin kanka, so da ka shiga makarantar boko ba ta da ma wata wahala.
Kawai gogiya za ka yi.
kawai Ida gogiya za ka yi.
Ikon Allah.
So wannan kenan abu na farko, watan biyayyar da muka yi ga iyayenmu da kuma riƙe addini da iyayenmu suka samu kai.
Na'am, na fahimta.
Abu na biyu da nake kallon cewa amana ta yi karanci yanzu, zumunci. Mutanenmu yanzu ba mu da zumunci. Ko aboki gare ka yau, kwana kuke ɗaki ɗaya, ku sa ka aje riga ya sa, ya aje ka sa, ya wani abu, in ₦1000 gare ku, je ku raba ku kashe ta tare.
Raba ku Kashe, na'am.
Amma da zaran ɗan abu ya shigo, ɗan abu kalilan wanda zai iya samun 5,000, 10,000, ya cutata maka, ba wa yayi wannan. Mu a lokacinmu da muka tashi, zumunci wani abu ne na ƙarfen kafa.
Ikon Allah.
Bari in baka da misalin wani abu da nake ba mutane shi. A lokacin in ka tai gidanku za ka ci abincin rana ko abincin dare, da ka shiga za ka tai inda kwanan ka yake, dama kowane da kwanan shi. Babu wanda zai ɗauki kwanan wani a cikin gida.
Kowa da nashi.
Kowa da nashi. Idan ka tai ɗauka kwanan ka, sai ka iske shi empty, kaga wani ya ɗauka ya cinye kenan.
Lallai kam.
Sai ka ce, "Wa ya ci abinci na?" Ko ƙannanka ko yayyanka ko iyayenka, sai su gaya maka, "Ai wane ne ya ci abincinka."
Ko
To kana ana ce maka wane ne ya ci abincinka, sai ka hito da gidanku, sai ka tai gidansu wanan nan. Kila shi ba nan ne gidansu tun da bai da kwano, amma ya ci abincinka. Ka je gidansu za ka iske kwanon shi.
Kai ma su kana
Sai ka ɗauka ka ci.
Ba tashi hankali.
Ba wani tashi. Ai zumuncin kenan. Mutane mu kowa ɗaya ne.
Ikon Allah.
A cikin unguwa, in ka zo kana shigantaka, wani dattijo na daga can yayi ma tsawa, nan za ka kama kiyar maka ruga. Yanzu ko in mun mutum dattijo ya ma wani tsawa, ya ce, "Kai baba, ka kama girman ka, kar kai mun kaza kaza kaza."
Ikon Allah.
So kaga wannan zumuncin ba wai zumunci wanda sai kuna da jini ɗaya ba, zumuncin zama unguwa ko makwabta a cikin unguwa. Mun yadda da cewar muna cikin unguwa ɗaya, kai ubanmu ne, kai ka isa ka gaya mana mu ji. Wani ma unguwa ku ɗaya kawai, amma kayan sallah duk ɗan unguwar, yaran da ke unguwar can suke ɗauka kayan sallah. Can za a je, sai ka je wurin telan shi, na makarantar tela, sai a je a auna ka, lokacin ansa kaya ka je ka ansa.
Ikon Allah.
To yanzu wani zai ce ai saboda an yawa ne. To amma kuma a lokacin a unguwarku sai ka lissafa masu kuɗi biyu ko uku a unguwarku. Yanzu sai ka lissafa a 55 ko 100.
Na yanzu sun linka.
Sau nawa suka linka? Sau 10, sau 100.
To amma amfanin fa?
Amma ba iya amfanin mutane a cikin unguwa kamar yadda iyayenmu suke da ɗan abubuwan su suke da shi, kuma suke amfana ma dukkan unguwa.
Ikon Dukkan unguwai.
Kowa ya amfana.
Ta fuska abinci, sutura da sauransu.
Komai da komai. So idan mutum na neman ya baka argument din cewa ai yanzu an yawa ne, da mutanen yan kaɗan ne, to sai kuma ka gaya mai yanzu masaman sun fi na da sau 100.
Sun fi na da yawa.
Amma dai wannan zumuncin ya yi karanci, mutane ba su abin ganna. So yara ma masu tasowa, kowa gani yake kawai in yi ta kaina, in yi abin in yi yadda za a yi.
Kowa tashi ta yashe shi.
To shi yasa mu da muka tashi muka san irin wannan abu, muke ta ƙoƙarin mu asasa irin wannan cibiya da muke asasawa domin mu taimaka ma al'umma, kowa ya gane cewa kana iya zuwa wani wuri ka amfana, ka ƙaru da ilimi, ka ƙaru da koyon sana'a, ka ƙaru da abubuwa da dama irin wannan abubuwa. Of course da kamar yadda na ce, abinci mutane ke ba da, har yanzu akwai masu ba da abinci, of course, kamar Alhaji Ɗayar Mangal yana ba da abinci a cikin garin Katsina wurare da dama. Akwai masu kuɗi da yawa wanda sani da ko gidansu ma sai abinci a hito, kaga mutane na ta cin abinci a unguwa. Amma dai wannan zumuncin yayi karanci, yayi karanci sosai. Again, lokacin da muna tasowa mu, idan lokacin makaranta yayi, especially makaranta allo, in wani ya hito ya gan kana yawo, "Kai, ya baka tai makaranta ba?" Duk abin da ka ce mai, sai kama hannunka, sai ya tai wurin malamin.
Ikon Allah. Ya tabbatar da gaskiyar
Kaga in ƙarya kai in ƙarya kai za a gane tun an tai wurin malamin. To yanzu ko In ma ka kama ɗan wani ka ce za ka je ka kai shi wani wuri, ba ma hukunta shi ba, ko ka tabbata yana zuwa makaranta, yanzu za ku yi dambe da baban shi.
Ikon Allah.
So abubuwan sun lalace ne, jama'a mun hita daga hanyar addini kamar da muka faɗi, zumunci kuma ya yi karanci.
Masu kallon mu, kuna jin tattaunawa mu da babban baƙonmu a cikin wannan zaure, wanda shine muke fashin baki musamman kan taɓarɓarewar rayuwa da kuma irin ganiyar da mutanen baya suka ci ta fuskar zaman amana da kuma zama na mutunci, wanda wannan lokacin abubuwan sun yi wuya. To ya kamata da ni da kai da ke da dukkanin mai sauraronmu da kallonmu a hankalta a bi tsarin da ya kamata a bi domin mu samo ci gaba irin wancan wanda mutanen farko suka ci. To injiniya, za mu so mu ji ta wace hanya za a bi musamman kan yanda yanzu al'amura na shugabanni, na talakawa, na masu hannu da shuni, na ko'ina ma abin ya samu tangarɗa. A tunaninka na wanda ya riƙe wasu muƙamai da kuma zama da kuka yi da mutane waɗanda suka riƙe amana al'umma, musamman na muƙamai kala daban-daban, musamman babban jigo irin shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya ji ƙanshi, Umar Musa 'Yar'aduwa, wanda ya bar tarihi wanda ba dukkanin mutum shugaba zai ba wannan tarihin ba, wanda kuma ire-iren wannan kadin kuka biyo, musamman har yanzu kuna amfanar da al'umma. Za mu so mu ji ya za a bi domin shawo kan lamarin da ya taɓarɓare.
Watan tsakaninmu da Allah, in muna son mu shawo kan lamari da ya taɓarɓare, to talaka ne shine babba, ba shugabanni ba. Kuma zan ba da bayani.
Na'am.
Watan Malam Umar Musa Yar'adua ya yi wani zance wanda mutane da yawa suna amfani da zancen nan, wanda yake cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ke riƙe ɗan adam.
Na'am.
Ya ce kada ka gani watan ka shiga, Allah ya baka dama, ka ce za ka yi ƙoƙari da wannan damai ka tara kuɗi.
Na'am. Ikon Allah.
Saboda in ka tara kuɗin nan dai, wannan kuɗin da ke tara saboda 'ya'yanka ko jikokinka, ba ka iya ma 'ya'yanka arziki, ba ka iya ma jikokinka arziki, Allah ke iya musu.
Gaskiya ne.
Na san kila da yawan mutane za su tuna da waɗannan kalamomin da Malam Umar Musa ya yi. To definitely abin da ke babban damuwanmu yanzu mu ba ma kamar a Najeriya shine abin zaɓar shugabanni ya koma ya alaƙanta ne akan nawa ne kuɗin da shugaba da ke so a zaɓe shi ya ba da.
Na'am. Ya ba da.
Shugaban nan mutumin kirki ne?
Ba me zai amfanar da al'umma ga shugaban ba.
Ba me zai amfana Mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Ba ruwan mutane da abin da yake ciki. Su dai kawai iyakar su nawa ya bani in shiga in zaɓe.
Ikon Allah.
Now, bari in ƙoƙari in nuna mutane wani abu da nake kallo. Abu ne na mu tsaya mu lura shi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shi wanda ya baka kuɗi domin ka zaɓe shi,
Na'am.
tana yiwuwa ya ɗauke ka commodity. Kamar misali ne yanzu kai kana so ka sai chocolate, ko kana so ka sai sweet, minti, ko kana so ka sai wani abu.
Na'am.
To in ka je wannan abin in ka saye shi, me zai maka? Ko dai ka ba da shi kyauta ka ba yaranka ko ƙaninka ko wani abu, ko kuma kai ka lasa bakinka ka ji zaƙin shi.
Ikon Allah.
To ya zama commodity. So abin da kawai zaka ka ba da kuɗi ka ɗauka.
Gaskiya ne.
To duk wanda zai yi zaɓe aka ba shi kuɗi ya je ya yi zaɓen nan, bai ba shi da mararraba da alawa. Commodity ne, an saye ka kuma kayi aiki.
To me yasa ka ce haka, inji?
To ai alawa in ka saye ta dan ka sha da bakinka, za ka sha ne ta baka zaƙin nan za ta baka ko?
Gaskiya ne.
Kuɗin ka ya tafi, kuma zaƙin mata ya zai yi.
Ka more wannan ɗan lokacin da ka samu zaƙin.
To wannan kuma alawa commodity ce, ka je shago ka saya. To wanda zai yi zaɓe sai ka ba shi 2,000 ka ce je ka zaɓe ni. Me ya bambanci shi da wannan? Ai shi ma ya maka serving ne ai. Da shi da alawa ta yi maka amfani, shi ma ya maka amfani, ka ba shi 2,000.
Ikon Allah.
So duka they are commodities. Kuma mutane su tabbata sun zaɓi, suna zaɓe inda suna son ƙasa ta gyaru.
Na'am.
Su zika zaɓen mutanen kirki.
Abin da yasa nake dora mutane wannan, kowa ya san mutumin kirki. A unguwarku ka san mutumin kirki. Kila ba limamin unguwarku ne ya kowa kirki, ba ladan ba ne, amma wallahi da an ce ka jawo wanda ya kowa kirki unguwar, ka san shi.
Tabbas.
To yanzu kansila, in mutum ya hito takarar kansila, duk kirkin shi, duk ladabin shi, duk biyayyar shi, cewa za a yi bai da kuɗi, ka bai da kuɗi.
Me yasa ka ce haka, injiniya?
Haka ake cewa ai ka ba bai da kuɗi, ya za a yi takara? So the first measure na abin da zai sa kai takara, abin da zai sa mutane su lura kai mai wani abu ne, kai kana iya cin zaɓe, shine kuɗi. Kuma duk wanda ke ce maka nan, na sha na ina musu da mutane, duk wanda ke ce maka Najeriya ko Katsina State ko wata jiha ko wani wuri bai gyaruwa, wallahi ƙarya yake. Ba wai kuskure ba, kuskure daban, ƙarya daban.
Wato kana ganin dukkan lamarin da ake ciki za su iya gyaruwa.
Ƙarya ce. Ai shi Umar Musa Yar'adua shekarar shi 2.5 yana shugaban ƙasa, kuma kowa ya san Najeriya ta ɗauki hanyar gyaruwa. Shekarar shi 2.5, kuma rabin shekara da ya cikin rashin lafiya ya yi ta, kowa ya san wannan. Shekara 2 kawai ya cikin lafiya lau, rabin shekara cikin rashin lafiya ya yi ta.
Ikon Allah.
Rabin shekara ya ce yana kwance asibiti. Daga November da ya kwanta asibiti ta 2009, 2009, da ya ta daga November da ya kwanta asibiti, sai dai gawo shi aka dawo da ita Katsina a May 2010.
Allahu akbar. Allahu akbar.
5 ga wata. So kwata-kwata shekara shi 2.5, kuma cikin shekara 2.5, shekara 2 ya da ƙarfin shi. Amma kaga gyaran da aka yi Najeriya, har yanzu wasu abubuwan da ake yi Najeriya start abin gan da Malam Umar ya kafa ne. To sai ka ce mini ba a iya irin wannan? Kuma bari in gaya maka wani abu. Idan talaka ya ci gaba da yadda da cewa mai kuɗi shine wanda zai iya mulkin shi, idan ya ci gaba da yadda da cewa mai kuɗi shine wanda zai iya mai jagoranci, idan ya ci gaba da yadda da cewa mai kuɗi shine koko wanda zai bashi kuɗi shi kawai ke iya zaɓe, to kaga wannan yunwa, to mutane kar su ɗauka cewa za su yi ta daga ƙangin yunwa da wuri.
Me yasa, injiniya?
To ai wanda duk ya baka kuɗi don ka zaɓe shi, the first thing da zai fara yi shine ya zai in biliyan 10 ya kashe na a zaɓe, da ya ci zaɓe, to ya zai in tattara wannan biliyan 10 ta wanda kashe? Ai kamar investment ne. In ka ɗauki kuɗi ka tai Kano ka sayo siminti ka kawo shi Katsina, to me kake so? Ba so ki ci riba ba da simintin ka sai da haka ci riba?
Riba mutum ke so.
To ai shine wanda ya ɗauki kuɗi ya ce maka ga kuɗi kai zaɓe.
Wato sai ya mai da riba shi.
To gaskiya investment ne. Ina tabbatar, of course wani zai ce ai siyasa ba a yin sai da kuɗi. Eh, ba a yin sai da kuɗi. Kaga za ka buga poster, sai kuɗi za ka yi shi. Za ka je wurin mutane ka nemi alfarmarsu, ka bi gari gari, gida gida, unguwa unguwa, ka nemi alfarmarsu, sai kana da kuɗin mai, da kuɗin za ka ci abinci, da kuɗin za ka zagaye wurin mutane, da kila ma in ka zanna ka sa a kawo pure water, dan kada a zanna minti 20 ko 30 ana magana ba a sha wani abu ba. Amma ka ba mutane kuɗi su je su zaɓe ka, to talaka sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan abun, because idan dai har kuɗi za su zama ummul aba'isin a zaɓi shugabanni, to definitely wannan kuɗin su kuma za su zama ummul aba'isin mu ci gaba da zama cikin hidimar da muke cikin.
To masu kallon mu, muna tare da babban baƙonmu Injiniya Muttaka Rabe Darma a cikin wannan zaure, wanda kuma yanzu haka ana gwada mana lokaci ya yi halinsa. Ga kuma mun koro bayani inda ni kaina jikina ya sanyi game da irin tattaunawa da muke da shi da fashin baki musamman kan al'amuran rayuwa, musamman yanzu da wannan nahiya ta samu kanta cikin wani ibtila'i, wanda kuma yanzu haka kuna jin injiniya abin da yake faɗa, duk abin da ake yi zai iya gyaruwa cikin ikon Allah. To injiniya, a gurguje, duk da dai ana gwada mana lokaci yayi, za mu so mu ji kiranka ko shawararka musamman ga shugabannin Najeriya da kuma dukkanin shugaba na Afirka ko wasu wurare yake. Musamman dai muna so kai kira a Najeriya mu ji, domin wannan abubuwan da muke tattauna.
Sun ta'allaka ga wannan ƙasa da muke ciki na yanzu, wanda abubuwa sun yi dabaibayi, an rasa ma wasu ta ina za a shawo kansu.
To masha Allah, mu 'yan zawiyar Malam Umar Musa Yar'adua ya faɗa mana wasu abubuwa da yawa da ni ina fatan a in yi amfani da su nan ya zama kiranye ga al'umma. Shi shugabanci na al'umma, ko a gidanka kake shugaba, ko a makarantar ku kake malami kana shugabanci, ko a ina ne inda shugabanci na al'umma ne, to yana da murhu ne mai
abubuwa uku, turaku uku.
Turaku uku. Na farko, ka tabbata sai mutanen da kake ma shugabanci sai su maka hisabi, ko su ce kaya da kyau, ko su faɗa ka haka.
ko su ce ba a yi da Ikon Allah.
Na biyu, kai kanka sai kai kanka hisabi. Kai da ke mulkin za ka yi kanka hisabi.
Saboda za ka yi ta jin ba a san abin da ake ciki.
To ai za ka san ci ina yin daidai ko ban yin daidai. In ma kana kan mulkin, mulkin ya rage maka ido, kana ganin daidai kake yi, in ka bi mulkin wallahi sai ka gane kai daidai ko kai daidai ba.
Ikon Allah.
To na uku babban shine Allah zai ma hisabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka yi daidai ka ga daidai, in ka yi ba daidai ba ka ga ba daidai ba. To ina ba mutane shawara, ba wai kawai sai shugabannin political leadership ba, traditional leadership. In ma kana da gida, kana da iyali, in kai malamin makaranta ne, in kai ɗalibi ne, in komi ne kai na rayuwar duniya, waɗannan abubuwan guda uku shawara ce. Ka tabbata za a yi maka hisabi, kai ma za ka yi kanka hisabi, mutanen da kake mulka za su yi hisabi. Amma babban hisabi zai zo daga Allah subhanahu wataala, kuma yana yiwuwa ka samu hisabin kanan duniya ko ka samu hisabi a lahira, ko kuma ka samu duka.
Allahu Akbar. To mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Engineer Muttaka Rabe Darma, da wannan gudunmuwa a cikin wannan zaure na shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai wani lokacin inda za mu sake ziyartar baƙonmu domin tattauna da shi mu ji gaba ci gaba na wannan shiri, domin yanzu lokaci ya zo na mu dakatar da wannan shiri. A madadin shi babban baƙonmu Injiniya Muttaka Rabe Darma da kuma dukkanin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa me na lafiya.
Ke gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan